Burin masoyi.
Bilki? Bilki?
Na'am?
Bilki?
Na'am?
A haka ne kamar kina rijiya sai kira nake. Kuma wacce take a cikin sanduki, me kike ne a ɗakin?
Wallahi assignment nake ta yi saboda yau za a karɓa.
Eh, hakan kuma yayi. Wato maganar da nake so mu yi da ke. Kin ga yarinyar nan Ruma Sa'u bata dawo ba, ga dukkan alamu wato ba a gidan nan ta kwana ba ko?
A eh.
Wai me kike yi haka? Kina nufin za ki kare ta ne?
A'a mama, dama na ji tana cewa za ta je gidan su Zara ta karɓo kaya. To maybe ko wani abu ne ya tare ta a gidan ya sa bata.
Ba shakka. Eh, ba mamaki a wani abu ne ya tare ta a can. To sai ki bari idan ta zo sai ta gaya min da bakinta sannan in yadda. Kenan tsakaninki da Allah so yake ki kare yar uwarki. Ba shakka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Daga ina kike?
Gidan su Zara.
Hanshakiya.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
An tafi nan. Zan koma gida. Kuma na gode duka shawarwarin da kika bani. Kuma Allah ya da zan yi kamar yadda kika ce.
Ba komai, amma ke ma kin san baki isa ki tafi yau ba ko? Sai da kika ga yayanki baya nan tukuna zaki kama hanya ki ce zaki tafi yau?
A'a, ba haka ba ne. Kin san na ce wa Hajiya kwana ɗaya zan yi. Shi yasa bana son na wuce kwana ɗaya. Kai ta tunanin ko wani abin aka yi min, shi yasa na ki komawa gida.
To, ke ma kin kawo uzuri mai ƙarfi. Ba damuwa, amma dai ba za ki tafi ba sai mun ci abinci. Me kike so ki ci?
Ni fa bani da wani choice. Kawai duk abin da kike so.
A'a, ban yadda ba. Tunda dai ba za ki zauna ba, ke za ki faɗa duk abin da ke so a cikin gidan nan yau shi za mu ci.
Waina.
A gaskiya waina ba ta samu ba. Ki faɗo dai wani abu mai ɗan sauƙi-sauƙi wanda ba za mu daɗe ba za mu gama shi.
A'a to ai kar ki damu. Zuwa za ki kwanciyar ki da kaina zan tashi in yi wainar.
To shikenan, kin yi alƙawari.
Na yi alƙawari, kawai ki je ki kwanta ki bani 'yan mintuna ƙalilan zan gaya miki na gama.
Alaikum salam.
Har ka dawo?
Eh wallahi na dawo. Sai jira ne wallahi sai da suka tafi sannan ni ma na tafi.
Masha Allah.
To amma dai ka tuƙa motar da kyau ko baka yi ta shiga rami kana fitowa ba, ka san lallaɓa shi nake kaman ƙwai.
Ai tsabagen lallaɓa shi. Sai da muka tashi sama muka hau kan iska muna tuƙi. Sai da na kai shi daidai inda zai sauka. Sannan ni na sauko ƙasa.
Gaskiya dole in baka kyauta.
Sai ka ce da gaske.
Da gaske nake yi mana.
A. To. An da gaske ke me zaki bani?
Ga ta nan, na baka Minat.
Minat.
Mhm.
Ai Minat ƙanwata ce. Ina kika taɓa ganin an yi wa mutum kyautan abinsa kuma?
Me zai hana kuwa? Musamman ma wannan kyakkyawan ƙanwar taka, son kowa ƙin wanda ya rasa.
Kai an tafi nan, har da zolaya?
A'a, ba wani zolaya.
To, shikenan, na gode. Yanzu dai bara yanzu in tafi.
Ina kuma za ka?
A'a, in je sabgogin gaba na mana. Ko da an ce miki in na zo gidan nan ki faɗa min da abin da yake tafiya shine kawai sai in zauna ba inda zan je.
To amma dai ka san ba haka aka yi da kai ba ko? Ina jin yayanka yana gaya maka cewa ka dinga leƙowa gidan nan akai-akai.
To ai yanzu ma ba cewa ne zan yi nisa da gidan ba, cewa ne fa zan je in dawo.
To, a dawo lafiya.
Ban san me dalilin zuwan Minat gidan Anta Afnan ba. Gashi kuma shi ma Nasir ya bi ta, ko da wani abin suke kulla wanda ba sa son in sani. Gashi damuwa ta ba ita kaɗai ta je gidan ba, da ita kaɗai ta je gidan ma da da sauƙi, amma Nasir ya bi ta ni kai. Ni da ita kaɗai ta tafi ma wallahi ba zan damu ba.
To kin san me za a yanzu? Za ki iya kiransu a waya sai ki ji me dalilin zuwan, saboda su kaɗai ne za su iya baki wannan amsar.
Ba sai na kira su ba, ni na san yadda zan yi in nemo amsa ta.
To tunda kin san amsar tambaya, ai kin ga amsar da za a baki ba ta da wani amfani kenan.
Na Jamila tana cewa Anta Afnan wai ta kirawo ta. Anya ko ba so take ta daidaita tsakaninsa da ya Nasir ba akan maganar soyayyan nan?
Lokacin sallah yayi. Ki je ki alwala ki sallah. Idan ya so sai ki zo ki fara lissafin dokin ranar naki.
Ni lissafi na baya bacewa saboda lissafi shine abin da na karanta kuma shine abin da na fi iyawa. Don haka lissafi na akan Nasir da Minat daidai yake tafiya.
Burin masoyi, burin masoyi.
Ba wata ƙarya da zaki min da za ta sa in yarda da ke, saboda kuna riga na san halinki. Wato ya wace wacen banzan naki da kika saba yi, wato ya ɗan yi sauƙi, shine yanzu kike so ki dawo da shi ko?
Mama, wai ba hali wani uzuri ya kama mutum ya kwana a waje sai a ce ya tafi yawo?
Kin ga dala da ka ta rufe min baki. Duk abin da zaki kamata ya ki gama shi a daren, amma sai kin nemi dalilin da abubuwan da kike kin kai dare domin ki sama wa kanki lasisin da zaki kwana a wani waje.
Mama, a gidan fasu Zahra'u na kwana, ki kira ta ki tambaye ta ki ji.
Zahra'un banza, duk ba irin ku ɗaya ba. Ai halin ku ɗaya, za ta kware miki baya ne? Tare kuke yawace a wacan banzan ku, saboda haka ko an kira ta ai goya miki baya za ta yi. Mutanen banza, mutanen wofi.
Amma mama, bai kamata ki riƙa zargi na ba, idan kowa bai yarda da ni ba, ke kina da dalilin da ya kamata a ce kin yarda da ni.
Kin ga dala dakata, ba ni da wani dalilin da zai sa in yarda da ke. Shashashan banza, shashashan wofi.
Shikenan mama, tun da inda kike kallo na kenan, in wani a waje ma ya min kazafi ai ba zan damu ba.
Waye zai miki kasafin? Mutuniyar banza mara mutunci. Kasafin me za a yi miki? Ƙarya ake miki? Ba hakan kike ba? Waye bai san halinki ba? Shashashar banza, shashashan wofi. Sakarai kawai.
Anti, ke ma dan Allah ki shiru. Mama, ke kuma ki yi haƙuri. Kin ga duk maganganun nan da ake, maƙota fa suna ji.
Kyale ni da ita, ba dai ba ta da mutunci ba, nuna min za ta ita ma ta kawo ƙarfi kanmu ɗaya da ni da ita, ina faɗa tana faɗa, ɗan arziki ne zai yi irin wannan abin da take yi, shashashar banza.
In dai mutum bai yabi nasa ba, bai kamata ya kushe sa ba.
In ce ko kin gani? Kina dai gani ko? To idan da rashin mutuncin naki ya kai rashin mutunci, sai ki tsaya ki mayar a gabana, ki ga yadda zan yi da ke. Kina kallo tana tafi ta neman kunkuni, ɗan da yake neman albarka ya yi irin wannan abin da take yi.
Basira.
Na'am mama.
Kin ga Alhaji Salisu, mijin 'yar uwanki. Mutumin kirki ne. Tun da ya auri 'yar uwanki ba a taɓa samunsu da matsala ba. Ya riƙe ta tsakani da Allah, suna zaune lafiya. Mu ma yana mutunta mu, yana ganin mutuncinmu. Kin ga gashi tun kafin zamansu ya nisa, mutuwa ya raba su. Kuma ba mu da wata 'ya da ta rage ki. Me zai hana ya zo ku daidaita ki shige ɗakin 'yar uwarki?
Mama, kina nufin in aure shi?
Haka nake nufi. Ba na son zumuncin da ke tsakaninmu ya wargaje. Saboda ba lallai ne mu samu sirki kamar sa ba. Saboda haka nake neman yardanki.
Mama, umarni kike bani ko kuma neman yarda ta kike?
Idan neman yardanki nake yi, za ki abin da na umarce ki.
Mama, akwai wanda nake so. Idan har neman yarda ta kike yi, zan baki haƙuri ki ce masa zai nema wata ya aura.
To idan umarni nake baki fa?
Babu yadda zan yi. Dole na yi haƙuri na karɓa ko da daɗi ko babu daɗi. Domin na san kina da yaƙinin zan yi biyayya a gare ki shi yasa.
Haka ne. Allah miki albarka. Idan kika auri Alhaji Salisu, za ki fahimci abin da nake nufi. Domin za ki share mana hawayenmu. Ki haƙuri. Na san akwai ciwo, amma ki haƙuri.
Shikenan mama, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Haka ne, na gode. Allah miki albarka. Ki haƙuri. Ki daina kuka. Na san ba don kina so ba.
Burin masoyi, burin masoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yau dama kai nake jira.
Jira na kuma?
Yi mana, so nake in ƙarasa abinci ka kai ni gida.
Yanzu ke idan kuma ba gidan zani ba.
To ni ma sai mu je ka sauke min iso sai ka tafi ka je inda za ka je.
Kinga yanzu dai kinga na gaji gabaki ɗaya a gaji nake, ki bar ni na zauna na yi relax tukunna ki kawo uzurin ki.
To zauna ka huta kafin nan ni ma ina ƙarasa.
Burin masoyi, burin masoyi,
Eh, to shi kenan ko?
burin
Yauwa Alhaji.
Na'am.
masoyi.
Dama magana ne akan Nasir da Minat. Ni nake ganin anya bai kamata a ce mun zaunar da Nasir an rarrashe shi ba ya amince da zancen Minat, tunda dai ba ta son yaron nan Jibrin. Kaga idan aka samu suka daidaita sai ai tuwo na mai na hankalin kowa ma sai ya kwanta.
Wato ke abin da baki sani ba shine yaron yanzu ba a tilasta mishi yayi abin da baya so. Duk abin da nake so a gane kenan, a ba su dama su haɗu da junansu su daidaita al'amura tsakaninsu. Duk abin da suka zo mana da shi, mu kuma sai mu karɓa hannu biyu mu taimaka a yi abin da ya dace.
Amma Alhaji, Nasir ɗin ne za mu tsaya mu jira har sai ya fito da matar da zai aura? Ai ba za mu gaji da jira ba in muka ce za mu yi haka. Nasir ɗin da yake soyayya da macen da bai ma san inda take ba, to ta yaya zai fito da wata matar da zai aura?
To ai yanzu ke ya kamata ki wannan ƙoƙarin. Ki same shi, ki zaunar da shi, ki gaya mishi muhimmancin auren da za a yi a gida. Ki faɗa mishi duk abin da ya dace, ki ɗora shi a godabe. Ya amince da abubuwan da kika faɗa. Ana yin haka sai ke kuma ki so ki same ni, sai mu tsara yadda za a yi ai abin nan cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Babu tashin hankali.
To ni kaina tunanin da nake dama, a zaunar da shi ɗin, a shawarta masa, a rarrashe shi, ya amince da zancen Minat. Idan ya amince aka ɗaura auren, wataƙila ma ya manta waccan yarinyar da ya ƙwallafa rai akan ta yake ta fama wahalar da kansa.
Dan yau kawai sai a hankali. Amma in ba haka ba, dan me Nasir zai ƙwallafa ran shi akan yarinyar da ba ta nan, bai san inda take ba, wataƙila ma har abada ba zai ƙara ganin ta ba.
Ni ma abin da na gani kenan. To yanzu abin da za a yi, tunda ga maganan da kai, idan gina gida gidan yayansa tun safe. Idan Allah ya sa ya dawo zan zaunar da shi in rarrashe shi har Allah ya sa ya amince.
To ai abin da ya kamata ki kenan, ki rarrashe shi.
Yau sannu.
Yawwa.
Wallahi saboda ni kaina ina son idan Allah ya sa ya amince da zancen auren nan, aka yi auren yaran nan, ni kaina hankali na sai ya huta dan na gaji da wannan jamin rai da suke yi.
Wallahi kuma sai ki ƙoƙari hakan ya kasance domin su daina ja miki rai. To shi kenan, ni na yi gaba adalla.
To shi kenan, a da lafiya. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka ji.
Yawwa, thank you.
Me yasa ɗazu da Anty Afnan ta baka ni baka ba amsa mata da goyon baya ba?
Me kike nufi da goyon baya?
Ina nufin karɓe na hannu bibbiyu har ma kai mata godiya.
Anti Afnan da wasa take wannan maganar. Ni ma kuma da wasa na bata amsa. Da haka ina ganin bai kamata a ce kin sa damuwa a cikin ranki ba akan maganar da ake yin shi da wasa.
A'a, ba da wasa take ba, na tabbata Anty Afnan da gaske take. Kai ne dai ka ɗauke shi da wasa.
Anti Afnan ba ta da ikon da za ta aurar da ke. Ba ta da wani hurumin da za ta aurar da ke. Da haka su Abba ne kaɗai suke da wannan hurumin a kanki.
Na san ba ta da hurumin da za ta iya ba da aure na, amma kuma za ta iya ganin wanda ya dace da ni ta bani shawara ko kuma ta ɗora ni akan hanyar da ya kamata kamar da take ƙoƙarin yi min yanzu akan ka. Amma kana ta nuna kamar baka gane ba.
Idanu ba su suke kulla soyayya ba. Zuciya ita ke kulla soyayya. Bai kamata a ce ki yanke hukunci game da abubuwan da idanunki suka gane miki ba.
Me yasa tsawon lokacin da zuciyarta ta yi tana son ka baka taɓa nuna mata ni ta kalle ni ba?
Ita zuciya tamkar jirgin leda take. Shawagi take a sama, ta je ko'ina. Sannan kuma mu ba mu da ikon da za mu dakatar da ita. Ita ce take da ikon ta dakatar da kanta inda ta ga dama.
Lallai ko kamata a ce in nemo linzami in ajiye wannan zuciyar ta kan ɗaure ta, ta karkata gare ni ni kaɗai ta daina wannan shawagin da take yi.
To, fatan alkhairi.
Burin masoyi,
Hello, Basira, kina ina?
Ina gida.
Hakun baro gidan gaisuwan?
Eh, mun baro, mun zo ne mu gyara gida, za mu koma.
Ok, to ya ƙarin haƙuri?
Ƙarin haƙuri, alhamdulillah. Kamal, ina son ganin ka.
Tunda kika nemi kina so ki gani cikin gaggawa, na san akwai muhimmin magana da kike so ki faɗa min. Ina shago ai.
To shi kenan, babu damuwa. Ni zan zo shagon na same ka. Idan muka gama maganar da kai, sai na tafi gidan gaisuwar na je na samu su mama.
To ba matsala, ina jiran ki.
To shi kenan, sai na zo. Bye bye.
Alright.
Mama, kin fito?
Eh, na fito Basira. Mu sauri mu je, na san yanzu jama'a suna nan suna jiran mu don kar su neme mu.
Mama, don Allah zaki dan min haƙuri guda ɗaya. Mun yi waya da ƙawata ce zan karɓi saƙo a wajenta. To don Allah mama, sai ke ki tafi, daga baya in na karɓi saƙon sai in zo.
To shikenan, barin tafi, amma ke ma kar ki daɗe.
Insha Allah ba zan daɗe ba.
To sai kin zo.
Allah ya tsare.
Amin.
Ina cikin damuwa, Kairat.
Kin ga, dan Allah kada ki bani labarin kowace matsala taki, saboda ni ma ina da tawa damuwar, wataƙila ma ta fi taki.
Idan ban gaya miki damuwa ta ba kaf cikin gidan nan, wa zan je in gaya abin da ke damuna?
Shikenan, faɗa min me ya faru.
Abba da mama har yanzu ganin suke Mina ce ta dace da auren ya Nasir.
Lokacin da nake faɗa miki magana, ai kin yarda kika yi, yanzu kuma da kika gani, ai gashi nan kin gaskata maganar da kanki ko?
To amma kuma ai baya son ta. Abu ne wanda yake a zahirance.
Yaya Nasir haka yake kallon duk wata mace da ta ce tana son sa. Ba iya Minat kaɗai ba.
Har da ni?
Har da ke mana.
To amma shi wa yake so? Dan idan har zai ce bai son kowa, to dole akwai wacce yake so.
Akwai wadda yake so mana.
Wace ce ita?
To ni ma dai ban sani ba.
Ni kuma na yi alkawarin insha Allahu sai na gano wace ce wannan wacce yake so.
Idan kin gano ta, amfanin me hakan zai miki?
Ko bai amfani ni da komai ba, zan gano wace ce take wahalar da ni a inda nake so.
To Allah ya ba da sa'a.
Na faɗa miki tawa damuwar, ke kuma menene damuwarki?
Hello? Salim, yaushe?
Amma alaikum salam. Sun da zuwa. Zauna. So ya gida?
Lafiya.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanta. Na ji kin ce kina son gani na, me faru?
Abin da muke tsoro ne ya zama gaskiya.
Zancen mijin yayarki da ta rasu?
Eh. Ɗazu mamata ta zo ta same ni da maganar. Kar fa ka manta, yanzu ko kwana 7 ba a yi ba. Amma sun fara shirye-shiryen haɗa ni da shi.
To shi wannan bawan Allah me yake da shi har suke so su ƙara aura miki shi?
A faɗansu sun ce mutumin kirki ne. Ban sani ba ko dan ban damu da shi ba ne, yasa ban san mutumin kirki ba ne ko kuma akasin haka.
Amma da sun yi haƙuri sun baki kin auri wani, wataƙila shi ma su ga kirkin shi idan ya aure ki.
Ni ma na so haka. Amma iyayena kaifi ɗaya ne. Duk abin da suka umarta a cikin gidanmu shi kawai muke yi, ko da daɗi ko babu daɗi.
Asira, ki daina gaya min wannan kalaman. Wallahi in kina gaya min jikina sanyi yake, sai in ga kamar ban kalaman ban kwana kike min. Sai in ji kamar rabuwa zan yi da ke.
Haba mana Kamal. Ba za mu yi ban kwana yanzu ba. Domin fa har yanzu ba su je sun same shi ba. Yana sona ko baya sona. Ba a sani ba.
Ya kike faɗa min wannan? Babu wani namiji a duniya yanzu da za a yi mashi ta yanki ya ki amincewa. Babu shi kowane ne. Wallahi tallahi abin da nake gaya miki, matuƙar sun je sun same shi, wallahi tallahi sai ya amince da gaugawa ma kuwa.
Kamal kenan. Dan kana ƙaunata, shi yasa kake ganin kowa ma haka yake ji a cikin zuciyarsa? To akwai mutane da dama wanda ban yi musu ba, kuma kwata-kwata ko burge su ba na yi.
To Allah ya sa yana ɗaya daga ciki. Allah sa idan suka yi mashi magana ya ƙi amincewa.
Amin summa amin.
Idan na rasa ki akwai matsala ne. Kin ga ko dole na gigice.
Wallahi ni har kunya nake ji idan na gani nake baki shawara. Kar ki manta ni fa ƙanwarki ce, ke kuma yaya ce a gurina.
Babu wani abin kunya a wannan birgi. Magana ne ake yi idan kina ganin laifina, ita ma mama tana da laifi. Duk abin da na yi fa a gidan nan kina kallon yadda aka samu ido, komai na yi ni ban yi daidai ba, ban yi daidai ba.
Ba zai yiwu a ce kina samun matsala da mama kuma a ce ke ce akan daidai ba. Kar ki manta, uwa fa ba abar wasa ba ce.
To idan kuma ita maman ita take kuskuren fa?
Mama ba za ta taɓa yin kuskure ba. Kuma ko da ita ke da laifi, dole ki anshi laifin ya koma kanki. Saboda ki mata biyayya domin samun zaman lafiya.
Amma ke kanki kin san cewar mama ta cika takura akan abin da bai kai ya kawo ba. Za ta sa ido sai ta gane me yake faruwa.
To ya za mu ya muka iya da ita? Kar ki manta ita ta haife mu fa, ba mu muka haife ta ba.
Shi yasa wallahi na ƙosa in yi aure in bar gidan nan kwata-kwata na gaji.
Ni ma na fi ki son ki auren. Saboda ki samu ki rabu da ita lafiya. Ta daina wannan fashin da take yi da ke.
Mun yarda a ba da belinka ko ka yi karatun ta nutsu. Kuma ka tabbatar cewar ka yi ƙoƙari ka dawo da kamfani kayanta ko kuma kuɗin daidai da kayan da aka kwasa. Domin kamfani ba za mu yarda da wannan asara da kake ƙoƙarin ka ɗora mana ba. Don haka ka je ka yi tunani ka samu hanyar da za ka bi ka dawo da kamfani kuɗinsu.
Ranka da isa, ko da za a tambaye ni sau dubu, ko za a tambaye ni yanzu a ƙara tambaya ta, zan ƙara faɗa. Ban san ta yaya, ta wace hanya, ta ina aka bi wannan kaya aka ebe su ba. Ba ni da masaniya akan wannan abu.
Kai da Allah ka saurara ka ji. Sakacinka ne, mu mai yi mana zafi. Duk kamfanin nan wa muka ɗauki mukulli muka ba? Wataƙila mutanen da ka amince da su a cikinsu wani ya zo ya ɗauki mukullin ya je ya buɗe ya ebe mana kaya. Kuma kamfani ka san ba za ta yarda da wannan ba.
Hakika abin da mamaki, amma dai ina da kyakkyawan yaƙinin Salim mutumin kirki ne.
Kuma dai menene? Ubangiji yana da hanyoyin da zai warware dukkanin wayannan abubuwan da suke faruwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A'a, amma alaikum salam.
Hajiya, na'am.
Afnan, barka da zuwa.
Ina kana?
Lafiya kalau, lafiya na ganke kin doko wannan sammako haka?
Wallahi lafiya ƙalau Hajiya. Waya muka yi da Sadam. To akwai wasu mutanen da suke so su gan shi?
To ya kira wayan Nasir kuma a kashe. Shi ne ce in zo in samu Nasir ɗin ce mishi ya kunna wayan shi.
Amma dai Sadam a gaishe shi. Shi ne yasa kika doko sammako haka maimakon ya kira ɗaya daga cikinmu ya ce a haɗa shi da Nasir ɗin?
To ai Hajiya zai iya yiwuwa ya kira wayan ku bai samu ba.
Kuma haka ne tunda yanzu ana ta fama da matsalar network. Allah ya sa ma dai Nasir ɗin ya tashi. Shiga yana cikin ɗakin.
Su.